Tunda ake zai. Ina kuma za ki je?
Zan shiga ciki ne.
Tsawon rayuwa tare muke cin abinci. Mun yi shekaru da dama a haka muka taso. Me yasa kwatsam za ki zo min da wannan baƙon yanayin, Izzatu?
Gaskiya ni ba zan iya cin abinci tare da kai ba ne. Jafar, don Allah, ka yi haƙuri ka yi min uzuri mu koma gidanmu.
Izzatu, ƙyamata kika fara yi kuma?
Ni dai ban ce ba, ka yi haƙuri, amma dai ka taimaka min in koma gidanmu.
Ki kula da mai kula ki Izzatu, ki kula da mai kula ki Izzatu.
Kin bani mamaki Izzatu. Wato tun kafin a yi nisa, har kin manta irin halaccin da Jafar ya yi miki ko?
Kar ki fassara magana ta ta wannan hanya. Wallahi Umma, na san bani da wani masoyin da ya wuce Jafar. Ni ma kuma ina son sa, amma kawai Umma, ina jin tsoro na je na kamu da wata cuta ne.
Butulce masa kike so ki mana, tun da gashi har kina kyamar zama da shi. Kina gudun sa saboda yana da larura ko? To ki sani, tun muna shaida juna da ke ki kama hanya ki fita daga gidan nan, domin in malam ya zo gidan nan ba za ki ji da daɗi ba, na gaya miki.
Umma, dan Allah Umma. Umma, ki yi haƙuri ki bar ni na zauna. Wallahi idan na zauna gidansa zan iya kamuwa da wata cuta.
Cuta? Akwai wata cuta da tafi wacce ya gamu da ita garin nemo miki lafiya? Wato shi yasa yanzu ya zama abun gudu ko? To in dai har za ki guji Jafar, to ni kuma zan guje ki. Dan haka tun muna shaida juna, ki kama hanya, in ba haka ba wallahi zan iya tsine miki yanzu. Maza ki bar gidan nan, na gaya miki kan in fito in same ki.
Ki kula da mai kula ki Izzatu, ki kula da mai kula ki Izzatu, ki zama mai halacci kin ji Izzatu, sai ki bar yin butulci kin ji Izzatu.
Dan Allah tsaya ki ji me zan gaya miki. Dan Allah ki tsaya ki saurare ni, dan Allah ki bar lokacin ki dan girman Allah.
Kaga malam, ban san ka ba. Wallahi zan tara maka jama'a a wannan wurin.
Na ji abin da ke faɗa. Kuma ba zan ji haushin ki akan duk abin da kike faɗa ba. Domin na samu labarin abin da ya faru tsakanin da ke. Kin ga wallahi labari na samu, domin duk abin da na aiwatar ban sani ba kuma a cikin hayyaci na yake ba. Aljanin da ya shiga jikinki shi ya shiga jikina. Burinsa kawai ya raba ni da ke, ashe dama aure da ke ne baya so. Shi ne ya raba ni ya farraka ni ya sa na aikata duk abin da na aikata, amma ba a san raina na aikata wannan ba. Dan Allah ki duba wannan magana da nake gaya miki. Kin ga Izzatu, idan har kika amince da abin da nake gaya miki, dan Allah ki samu mijinki, ki ce ya sake ki. Wallahi daga sai nake gaya miki.
Saki. Ka san me kake faɗa kwa?
Na san me nake faɗa, kuma a cikin hayyacina yake. So nake mijinki ya sake ki, idan ya sake ki ne zan aure ki, domin har gobe akwai soyayyarki a cikin zuciyata. Kuma idan na aure ki zan ba ki kyakkyawan kulawa, duk abin da kike so zan miki, kar ki manta, ubaidanki ne fa. Kar ki ce min a'a, dan Allah, kar ki ce a'a. To masoyiyata, ba za in bar ki haka ki shiga gida. Saboda kar in sa ido su gan kuma abu ya zama ƙananan magana ko?
Kai fa ka fiye tsoro, auren da ake so ya mutu?
Wannan gaskiya ne. Burin mu kenan auren ya mutu. Amma dai iya da kyau a cikin shiga gida. Ah, bara in baki wani abu kafin ki shiga, dan na san in ba baki ne ba. Na san in ba ni na baki ba wannan nakashashen ba baki zai ba, sai dai in bara ya je. Kai. To, za ki shiga kenan?
Kalle ni mana ji daɗi.
Izzatu, yaya kina matan aure za ki tsaya da namijin da ba muharramin ki ba a cikin mota har ku tsaya kuna hira da shi?
Ni fa ban ga dalilin da zai sa ni gaba kana ta mun faɗa. Ban gan shi ba.
Haramun ne a addini ki tsaya da wani katon da ba muharramin ki ba kuna hira da shi. Wannan sabon rayuwar da kika ɗauko Izzatu babu inda za ta kai ki sai halaka.
Ok, kana nufin zan hallaka. Wallahi ni ba zan hallaka ba, sai dai kai ka hallaka. Kuma dole ne ka bani takarda ta in bar gidan nan.
Izzatu, na yi tunanin cewa Jafar ko da ba mijinki ba ne, za ki ba shi tallafi a lokacin da yake buƙatar tallafinki. Izzatu, na fahimci matsalolinki, amma dan Allah ina roƙonki ki taimaka min, roƙonki nake yi. Kin ji?
Ni fa wannan magana ba za ta yi tasiri a kaina ba. Wallahi sai ka bani takarda ta kuma in koma gidanmu. Ni na gaji.
Izzatu. Izzatu. Izzatu.
Yanzu abin da ya faɗa kenan?
Wallahi ya ce shi ba zai sake ni ba, sai dai idan na haihu.
To idan baki aihu ba kuma fa?
Ban gane ba.
Kin ga ba cewa yayi sai kin aihu ya sake ki ba? Shi ne ce idan baki aihu ba kuma. Abin da yake nufi shine wannan cikin zubar da shi kawai za a yi.
Zubar da shi?
A zubar da shi mana. Kin ga idan kika zubar da shi dole ya sake ki. Ko ba gaskiya bane? Kin ga babu wani matsala a cikin lamarin nan ba. Cikin na ɗan ƙaramin ciki ne, ba wani girma ya can ba. Kin fahimci me nake gaya miki? Magani kawai zan kawo in baki ki sha. Kina sha da zube. Idan ya zube kuma shikenan kin ga sai ki dawo mai zaman mu mu yi aure. Wannan shine shawarar da zan baki. Amma me kika gani? Tunanin me kike yi? Amma yaushe za a ce da tunaninki ki tsaya ki aihu da wannan mutumin? Gara ki je ki aifo irinsa, shi ana kashe, ɗan ana kashe, duk wahala ya biya miki yawa a rayuwa. Kin ga babu wani tunani da zaki, kawai ki da abin da nake gaya miki. Kin gani masoyanki ne, baran so abin da zai cutar da ke a rayuwa ba. Kawai shawara shine ko a zuwa cikin zan kawo miki wani abu me kike gani?
Shi kenan.
Ke azzaluma ce Izzatu. Ke macuciya ce Izzatu. Ban taɓa sanin cewa ke mai yaudariya ba ce sai yau Izzatu. Wannan cikin da yake jikinki shi kaɗai ya rage min farin ciki a duniya. Amma kika ɗau alhaki kika kashe wanda bai miki laifi ba, bai yi aikata miki komai ba Izzatu.
Mai butulci baya dace da rahamatu.
Shi kenan. Zan yi miki abin da kike so Izzatu. Amma ki sani duniya ce wanda bai zo ba ma ta ishe shi, ta ishe shi. Ki je na sake ki saki ɗaya.
Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali. Kin sani takaici mai girma gaban na yi misali.
Haba Jafar. Dan fa wannan a daidaita fa al'amarin nan fa na je fa na kirawo fa mahaifinta.
Inna ita ce ta buƙata. Shi yasa ne mata.
Izzatu, shikenan hankalinki ya kwanta ko? Kin samu abin da kike so. Almura.
Haba, haba Jafar. Yanzu akwai abin da zaka iya aiwatarwa ba tare da ka shawarce ni ba? Ai saboda haka na je na kirawo fa mahaifinta fa don a samu a daidaita wannan al'amarin.
Ta tsane ni ne inna. Ta tsane ni. Shi yasa ta zubar da cikin da ke cikin jikinta.
Jafar, kana nufin ita ta zubar da cikin da kanta? Kana ina?
Ƙwarai ko babu.
Ina Izzatu?
A'a. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, tsaya, tsaya.
Ina Izzatu?
Tana can nesa da mu ai.
Baki da mutunci.
Jiya da daddare ta ɗauko wani magani ta sha. Bayan wasu lokuta sai jini ya ɓalle mata. Na tambaye ta lafiya daga shan magani, sai ce min ta sha ne don cikin ta ɓare, tana buƙatar in sake ta, ba ta son zama da ni.
To ma in ban da abin Jafar, me abu na saurin yin saki haka? Eh? Ai komai haƙuri ake yi barantana al'amarin aure. Eh?
Ki kula da mai kula ki.